Ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, mazanmu da matanmu, ina muku maraba da zuwa, sa'an nan kuma ina godiya da amsa wannan kira da kuka yi na halartar wannan walima na ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya tara mu a cikin Jannatul Firdaus. A wannan makaranta wanda muka sa mata suna Madrasatu Umar bin Khattab littahfiz al-Qur'ani wa Dirasat al-Islamiyya, za mu ce an haife ta ne a ranar 12 ga watan 1, shekara ta 2014. A gobe za ta kai shekara 8 daidai kenan. Haka ne? To don haka, alhamdulillahi, a cikin jerin waɗannan shekarun, mun yaye ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani a lokuta daban-daban daban har sau huɗu. A wannan karo, a yau ɗin nan da muke gabatar da wannan walima, shine karo na huɗu. Wannan yana daga cikin nasarorin da muka samu a wannan makarantar. Sa'an nan kuma, ‘yan uwa, babban nasarar da muka samu a cikin wannan gwagwarmaya da muka yi na tsawon waɗannan shekarun, akwai nasara wanda ko manya-manyan makarantu ba su samu cimma irin wannan nasarar ba. Nasarar ita ce, daga cikin ɗaliban da muka yaye a nan makarantan, akwai ɗalibin da yake a yanzun nan da muke magana shi ne zai wakilci Abuja a gasan karatun Alƙur'ani wanda za a yi a Zamfara, wanda za a fara a ranar 16 ga wannan watan da muke ciki. Zai wakilci Abuja a matakin izu 60 shif-shif, kuma yana da shekara 15. Wannan nasarar muna alfahari da ita, wanda makarantu da yawa manya-manya waɗanda suka yi suna sun yi ƙoƙari su cimma irin wannan nasarar ba su samu ba, amma mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya arzuta mu da wannan nasarar. To banda wannan akwai nasarori da yawa wanda lokaci ba zai ba mu damar mu jero su ba. To, ‘yan uwa, akwai matsalolin da muka sani a kowane lokaci makarantu suna fuskantar waɗannan matsalolin. Amma alhamdulillahi, matsalolin ba su da yawa a ɓangarenmu. Sabida kamar yadda muka sani, a duk lokacin da aka ga yaro ya karanta Alƙur'ani ya sauke ko kuma ya haddace, to sanin kowa ne sai an samu haɗin kai a ɓangarori guda uku: ɓangaren malamai, ɓangaren iyaye, ɓangaren ɗalibai. Kamar a yau yadda muka taru, farin ciki ya tara mu da kuma wato murna. To kullum farin ciki bai tahowa sai bayan baƙin ciki. Murna ba ta tahowa sai bayan ɓacin rai. A lokuta daban-daban mukan yi arangama da iyaye. Waɗansu iyaye gani suke watakila kaman idan aka taɓa ‘ya'ya kaman jin daɗin duka muke ji. Wallahi ba haka ba ne. Saboda ai sanin kowa ne, aiki ne. Ka ɗaga hannu ka bugi yaro ko makamancin haka aiki ne, in ba ya kama ka dole ba, ba za ka so hakan ya faru ba. Amma da yawa daga cikin iyaye suna ganin kamar muna jin daɗi da hakan, alhalin ko ba haka ba. Wani sa'ilin ma yaro zai yi abin da uwa ko uba za ta dake shi har ta ji mar rauni, amma idan ya aikata abin da ya yi haka, malami ya taɓa shi kaɗan, sai ka ji ana ta zafi. To ke ba kya so a dake shi, me yasa ke kika dake shi a gida? Ke watakila su biyu ne ko su uku ne a gabanki, ko su biyu ko su uku. To malamin da aka tara masa su sun kai 100 ko 50 a gabansa, don ya daki yaro guda ko yara biyu sai ya zama tashin hankali. To wannan yana daga cikin abubuwan da muke fuskanta na matsaloli. Akwai lokacin da ya kai ga, wato, Na kwanta a cikin gida ina ɗarɗar, sabida an turo polisawa sun zo nan gidan suna nema na, na daki yaro. Sai Allah ya ban sa'a suka zo ba su same ni ba. Sai suka rubuta nambar waya suka ajiye, idan na zo na kira su. To a wannan ranar fa mota na bata kwana gidan nan ba. To ya za a yi na zo na kwanta? Kuma kawai sai dai ko da iyalai sai dai su ga ana ta ƙiyamun laili, ana karanta Alkur'ani, ba su san abin da ke faruwa ba. Addu'o'i muke, Allah ya tsare mu. Akwai masharranta da yawa. To da haka ire-iren waɗannan abubuwa mutane da yawa ba su fahimtar matsalolin da muke ciki, amma duk da haka mu mun ɗauke shi ba matsala ba, saboda hanya ce ta da'awa, babi ne da da'awa na karantar da addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wannan, haka nan sahabbai sun gamu da wannan, dukkan waɗanda suke magabata sun gamu da ire-iren waɗannan matsalolin. Don haka mu ma wato muna farin ciki ma da kasancewa matsalolin da Annabi ya gamu da su muna gamuwa da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. To da haka wato muna samun cin nasarori, muna samun matsaloli nan da can, amma duk wannan ba komai ba. Insha Allah mun zage dantse, mun ɗau alkawari kuma sai inda mai ya ƙare mana. Karantar da Alkur'ani kamar yadda iyaye suke ƙoƙari su jimre, su yi haƙuri da abin da muke wa ‘'ya'yansu da makamantansu, sabida mu ba su ilimi su dage. Gashi yau ana farin ciki, ana murna, ana fara'a, saboda yara sun sauke karatun Alkur'ani. Inda ba don haƙurin da aka yi ba, ba za a cimma wannan nasaran ba. Don haka muna kira zuwa ga mu malamai da iyaye da yara gaba ɗaya a ƙara haƙuri. Kuma yara da kuka sha bulala, yanzu yau ranar farin ciki ya zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana farin ciki. Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya tara mu a nan, ya tara mu a cikin Jannatul Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.